Mijin Karuwa, kashi na 12. Rumana ta ce, "Kin ga Garaje ne sunanki ko Gaje? Ki fita ki bar min ɗaki, saboda angona yana waje yana son shigowa ya gaisa da ƙawayena. Kin wani zo kin dame mu da hauka." Murya a disashe cike da masifa Hajiya Gaje ta ce, "Kutumar bura ubanki ke da angon naki, shegiya karuwa. Wallahi wallahi sai kin bar gidan nan yanzu, ba sai an jima ko gobe ba." Tana gama faɗar haka ta afka kansu tana kai musu duka da muciya. Ai kuwa rigima ta ɓarke tsakaninsu. Don kuwa duka take kai musu ba na wasa ba, kamar shekarunta ba su ja ba. Anita ta ɗauki wata fulawa da ke kan durowar gado ta buga mata a fuska. Wata azababbiyar ƙara ta saki tana faɗin, "Kutumar uba, ni za a yi wa bura uba, wallahi duk sai na ci ubanku. Shegun yara, karuwan banza, 'yan tasha." Anita ta ce, "Ai ke ce ƙatuwar karuwa banza mahaukaciya. Ubanki ne ya yi zina da mu har muka zama karuwai? Wallahi kina kuma buɗe baki sai na zubar miki da haƙora." Hajiya Gaje da ke dafe da fuska jini na zuba a bakinta. Gefen fuskarta duk ya kumbure kamar wacce aka yi wa zane a fuska. Babu alamar tsoro ta ce, "Au, ashe abin ya miki ciwo kenan. Na ce karuwai karuwai 'yan tasha, me za ki yi 'yar matsiyata?" Aliya da Hajiya Gaje ta kawo ta a wuya kawai ta yi kukan kura ta afka mata, suka soma dukan juna. Nihal ma ta shiga faɗan, suka rinƙa jibgar Hajiya Gaje kamar jaka. Tun tana iya mayar musu idan sun dake ta har ta kasa, sai neman agaji take. Masu aiki ne suka shigo suka ƙwace ta da ƙyar, jikinta duk ya yi tsami. Rumana kam tana zaune tana kallon su. Anita kuwa bidiyo ta musu ta hau IG da TikTok ta yi posting. Ko mintuna 2 ba a yi ba mutanen da suka kalli bidiyon sun fi sama da 1,000. Sai comment suke yi wa Anita. Wai da gaske wannan matar uwar gidan Alhaji Kamis ce? Ta je ɗakin amarya neman rigima suka yi mata dukan tsiya? Abu kamar wasa bidiyo ya fara zagaye kafafen sada zumunta. Alhaji Kamis kuwa ya shigo ya baiwa su Anita kuɗi su raba na siyan baki. Kana suka fito, Arun na mota yana jiranta suka wuce gida. Su Aliya ma gida suka wuce abinsu. Alhaji Kamis ya zauna bakin gado yana jiran Rumana ta fito bathroom su yi sallah, sai wayarsa ta fara ringing. Ganin Hajiya Gaje ce ya sa bai ɗaga ba ya fita zuwa part ɗinta. Falo ya tarar da ita tare da Inne mai dafa mai abinci. Mamaki fal a fuskarsa ganin yadda kamannin fuskarta suka sauya. Muryarta ta katse mai tunani da cewa, "Ai na zata ba za ka zo ba saboda za ka ci banɗashe. Maye jarababbe kawai. Wallahi umarni nake baka ba shawara ba. Ka saki wannan shegiyar yarinyar nan karuwa fasika kafin na katse ta yi da cewa, "Dakata Gaje, ya isa haka. Wai ke sai yaushe za ki daina wannan wawancin da girman naki? Abin da kike yi ko ƙaramar yarinya ba ta yin shi. Ina matsayin mijinki amma gaban kowa za ki tasa ni gaba kina gaya min magana son ranki? To wallahi wannan lokacin ko ni ko ke a gidan nan. Tunda na lura abin naki ba mai ƙarewa ba ne. Kuma wallahi kar ki sake kira min mata da karuwa, ke ko kunya ma ba kya ji? Wai umarni kike bani ba shawara ba, kamar haihuwa ta kika yi? To bari ki ji, daga yau matsayin ku ɗaya a wurina. Yadda na auro ki haka na auro ta ita ma. Ba zaman banza muke yi ba. Da na yi niyyar sauya mata gida amma wallahi na fasa. A nan za ta ci gaba da zama, ba zan riƙa yawon gidaje ba kamar wani sakarai." Hajiya Gaje ta sheƙe da wata dariya ta ce, "Yo idan ba sakarai ba kai menene? Ai wallahi ka wuce sakarai, an yi girman banza. Ka rasa wacce za ka auro sai sa'ar jikarka? To wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita." Ran Alhaji Kamis idan ya yi dubu ya ɓaci. Ya san idan ya biye mata za a yi abin da ya fi haka. Saboda haka juyawa kawai ya fita. Yana jin ta tana ta zabga mai miyagun kalamai har ya bar part ɗinta. Har ya sauka falon ƙasa ya tuna ya manta da wayarsa kan kujera. Ya juya zuwa part ɗin Hajiya Gajen. Rumana kuwa tana fitowa bata gan shi ba. Ta zauna tana jiran shi amma shiru bai dawo ba. Jin shiru ya sa ta fito duk da bata san kan gidan ba. Ta haɗu da Inne ta tambaye ta ina Alhaji yake. Ta sanar da ita yana part ɗin Hajiya Gaje, tare da raka ta har ƙofar falon ta kana ta juyo. Kai tsaye Rumana ta shiga ciki daidai lokacin Alhaji Kamis ya ɗauki wayarsa zai fito. Hajiya Gaje na gaya mai baƙaƙen maganganu. Wani mugun kallo ta watsa ma Rumana kana ta ce, "To mayyar karuwa, me ya kawo ki part ɗina? Maza ɓace min da gani kafin na miki abin da ba za ki gani ba." Dariya Rumana ta yi cike da duniyanci kana ta ce, "Kin ga 'yar tsohuwa, mijina na zo tafiya da shi don a matse nake. Ina son jin zarmalulinsa cikin banɗashe na, don da ganin zubinsa dole abar ta yi daɗi. Ko da yake kin fi ni sanin ta ke da aka fara sakawa ita, sai dai kuma yanzu kin tsufa, banɗashen naki ya gama lalacewa ba zai iya ɗaukar ta ba." Hajiya Gaje kallonta take cike da mamakin fitsarar Rumana. Ta ce, "To fitsararriya marar kunyar karuwa, uwarki ce tsohuwa ba ni ba.
Dan ni har yanzu da saurana ta ɗan jujjuya kin gani? Abin da nake ɗauka ko uwar da ta haife ki ba ta iya ɗaukar sa. Rumana ta ce, sannu mai ƙaton abun abu kamar ƙofar gate, kar ki kuma zagar min uwa saboda ba sa'ar ki bace. Baby mu je ko? Ta faɗa tana shafo fuskar Alhaji Kamis da ya yi suman tsaye. Yana jin musayar kalaman da suke. Ashe yarinyar nan 'yar bala'i ce? A ɗaya ɓangaren kuma ya faɗa cikin yanayi. Kwaɗayin yarinyar ya masifar kama shi. Riƙo hannunsa tai tana wani juya idanu ta ce, Hajiya Garaje wai na manta ashe Hajiya Gaje kike ko? Sai da safe a yi bacci lafiya. Hajiya Gaje da baƙin ciki ya ishe ta banka mata wata uwar ashar ta yi. Dariya kawai Rumana ta yi ganin yadda ta haukata ta a yau ɗin nan kaɗai. Sai da suka kai bakin ƙofa ta ce, kin ga 'yar tsohuwa ki saki ranki. Ba zan cinye masa zarmalulun gaba ɗaya ba zan rage miki. Kana suka fice falon. Fat ɗinta suka wuce bayan sun idar da sallah sun yi duk abin da addini ya tanadar. Rumana ta shiga wanka ta bar Alhaji Kamis nan zaune yana jiran ta falo. Ko da ta fito bata same shi ba. Shiryawa ta soma yi cikin wata arniyar rigar bacci da ita babu duk ɗaya ne. Ta wani shafa jikinta da wasu turaruka masu tayar da sha'awa kana ta fito falon. Ƙamshin turarenta ne ya daki hancinsa har wani lumshe ido yake. Wani mayan kallo yake aika mata har ta ƙaraso kusa da shi. Ta zauna kan cinyarsa tana goga mai nonuwanta a fuska. Wani numfashi ya ja mai ƙarfi tare da kai hannunsa yana shafo nonon nata. Ta wani banƙaro mai ƙirji tana shafa kansa. Janye rigar ya kai bakinsa ya fara sha kamar wani yaro. Wani irin zuƙa yake musu cikin jin daɗi. Rumana sai shan yaji take alamar daɗi na kai mata har cikin kanta. Lalubar na'urarsa ta fara yi har ta yi sa'ar cafko ta. Baby na baki gidana da ke unguwar Maitama Abuja. Na ƙara miki da mota biyu. Haka Daddy yake ta surutai kamar wani zautacce. A ƙarshe dai aka yi ta cin uwar sabada a daren nan na farko. Arna kama an kashe ba adadi. Can tafiya ta yi nisa suka saki wani uban ihu da ƙarfi tare da ƙanƙama juna kamar za su haɗiye kansu. Kana suka saki juna suka baje suna mayar da numfashi. Kallon sa Rumana ta kana ta ce, baby are you okay? Da sauri ya riƙa girgiza mata kai kamar wani ƙaramin yaro saboda ya kasa magana. Ta ɗan murmusa ta ce, ni ma haka. Hajiya Gaje kuwa tsabar gulma fitowa ta zuwa babban falon gidan yanda duk abin da ke faruwa a fat ɗin Rumana tana ji. Ai kuwa kunnuwanta suka jiyo mata baƙin ciki saboda iya shekarun da suka yi da ita da Alhaji Kamis bai taɓa irin wannan ihun da sambatu irin haka ba. Gashi har kyauta ya yi wa Rumana. Ba shiri ta bar falon tana saka irin abin da za ta aikata idan ya dawo ɗakinta. Ɓangaren Abban Arun kuwa sun ci uwar sabada shi da Hajiya Umaima. Ranar Hajiya Nafisa ba ta yi bacci ba saboda ihun Daddy shi da Umaima wato Umman Rumana. Ta yi kuka har ta gode Allah. Tana ta tunanin mugun abin da za ta aikata har bacci ya kwashe ta. Ɓangaren Anita kuwa suna isa gida. Tun a falo suka fara cin karo da kayayyaki. Gaba ɗaya Samra ta ci uban gidan ta lalata komai. Masu aiki Arun ya kira suka kwashe kayayyakin da ta fasa suka gyara gurin. Sai ga Samra ta sauko falon cike da tsawa ta ce, kai maci amana, ashe abin naku haɗin baki ne kai da mahaifinka har da yi wa momi kishiya saboda cin amana, to wallahi gaba ɗaya sai na yi maganin ku. Ke kuma munafuka mai ido kamar na mujiya, kin aure min miji na san saboda kuɗi ne, shine kika haɗa uwar ƙawarki da Daddy kenan don ku ƙara samun dukiya, karuwan banza 'yan iska kawai. Arun ya buɗe baki zai yi mata magana da sauri Anita ta haɗa bakinsu guri ɗaya, tana sakar mai wani zazzafan sumbata. Abin da ya matuƙar harzuƙa Samra kenan. Ta kai hannu za ta finciko Anita, Arun ya ingiza ta gefe. Saka ya ɗauki Anita suka haura sama. Juyawa ta suka haɗa idanu da Anita, aiko ta mata gwalo tana kashe mata ido. Suka shige faɗin Arun suka bar Samra nan falo ya shi kan kujera. Anita kuwa kamar wata zararriya ta shiga kawar da kayan jikin Arun, ita ma ta cire nata. Kansa ta hau ta fara sumbatar shi ta ko'ina. A nan su ma suka kashe nasu arnan tare da kwanciya. Arun ya shige jikinta ya kwanta tare da sa nononta a baki yana sha har bacci ya ɗauke su. Samra kuwa tun da safe ta haɗa kayanta ta bar gidan, bata zame ko ina ba sai gidan kakanta Alhaji Kamis, saboda ba za ta iya zuwa gurin Hajiya Nafisa ba, ta ƙara kwasar wani baƙin cikin. Ni kam na ce an yi gudun gara an faɗa gidan zago, to ai dukkan warja ce. Da shigarta gidan kai tsaye faɗin Hajiya Gaje ta nufa, tun ƙofar shiga falon ta fashe da kuka har ta shiga ciki. Lokacin Hajiya Gaje ta samu damar rintsawa ta soma jin kuka sama-sama. Ƙoƙarin tashi ta soma yi sai ga Samra ta duro ɗakin janye da akwati. Da sauri Hajiya Gaje ta watsar da baccin da ke cikin idanunta. Ta ce, takwara lafiya me ya same ki haka? Ina mijin naki? Ya na ganki da kaya?
Haka ta rinƙa jero mata tambayoyi. Samra kuwa sai kuka ta ƙara fashewa da shi tare da faɗawa jikin Hajiya Gaje. Cikin kuka ta ce, yana can na baro mai gidansa, ya auro karuwa sai juya shi take a gidan sai abin da ta ce. Gaba ɗaya baya son ganina sai wulaƙanta ni yake. Nan ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mata. Hajiya Gaje ta rabka salati ta ce, "Oni Samiratu, yanzu wannan yaron haka ya miki kenan? Wannan masifa da bala'i da me ta kama haka? Abu kamar an haɗa baki. Kin ga kakanki ma jiya aka kawo mai amarya, shi ma dai karuwar ya auro ya kawo min a gida." Samra ta zaro ido tare da riƙe baki ta ce, "Momi ma jiya aka yi mata kishiya. Uwar ƙawar karuwar da Arun ya aura ce, suka yi wa Daɗi asiri ya aure ta." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.